Yauwa, assalamu alaikum. Ga wanda suke son su yi withdraw na Eagle Network ɗinsu wanda ba su taɓa yi ba. So idan ya buɗe maka haka, kawai za ka danna nan tsakiyan ne, wanda suke da updated version kenan. Idan ka ga bai nuna maka wannan ba, so you need to go to wancan Play Store kai updating app ɗinka. Saboda in ba ka yi updating ba, zai nuna maka stake ba, ba zai nuna maka redeem ba. So idan ya buɗe maka haka, sai ka danna wajen stake. That's in baka taɓa yi ba ma gaba ɗaya kenan. So in ka ga wajen stake ɗin nan, nan kun ga gashi nan, minimum stake is 300. Abin da ake nufi nan, idan kana da 300 kawai, you are eligible kawai. So idan dai naka ya kai 300 kawai, za ka iya zuwa ka yi wannan staking ɗin farko. Kun gani, already na yi staking, gashi nan kwanaki yana tafiya. So amma in baka taɓa yi ba, nan za ka danna, sai ka danna stake my Eagle. Yauwa, zai nuna maka kai confirming, shi kenan. You don't need to do anything. Kawai dannawa za ka yi kai confirming, shi kenan. Za ka ga yana running. Sannan immediately kana yin staking ɗin, zai nuna maka stake emission. Abin da za a ringa baka kenan duk wata, saboda duk wata abin da ka yi staking, duk wata za su ringa baka 10% ɗin shi. So ko nawa ka yi staking, ga stake history ɗina, ga staking ɗin da na taɓa yi nan, ga su nan. So that's it. Yanzu dama ban yi redeem na wannan watan ba. So redeem ɗin da zan yi yanzu, zan nuna muku wanda ya yi staking kuma yana son ya yi redeem, saboda da ka yi stake za su baka stake emission wanda shine za ka iya redeeming. So yanzu gashi nan. Gashi redeem Eagle ɗina is 354. That's wanda yanzu zan iya withdraw ɗin shi zuwa wallet ɗina kenan. Wannan kuma total redeem wanda na taɓa withdraw already. Ga kuma balance ɗina yanzu wanda yake available. So redeem now. In ka danna redeem now, za su nuna maka ka sa Crypto Kara wallet address. Eagle Network already suna da wallet. So in baka da wallet ɗinsu, ka yi downloading. Kuna ganin wannan rubutun da yake rubuta recommended wallet. So da ka danna shi, in ma baka da wallet, za su kai ka gashi nan Crypto Kara, za su kai ka gashi, za su kai ka Play Store. Sai ka yi downloading ɗin, sai ka sauke, ka yi register normally kamar yadda ake register Trust Wallet, ka ajiye seeds ɗinka da sauransu. So ni already ina da shi, so yanzu zan buɗe kawai. So this my wallet. Yanzu abin da aka yi kawai, sai ka kwafo wannan address ɗin EAN ɗin nan. Gashi nan, ko ka kwafo shi ko kuma ka zo nan EMT da EANT da EAN address ɗin duka ɗaya ne, duk wanda ka kwafa is the same thing. Amma dai farko EMT za su tura ma. In suka tura ma EMT, ga wajen swap, gashi nan EMT to EEN. In ya shigo wallet ɗinka, za ka iya swapping. So EMT suke turawa, daga baya sai ka yi swapping. So yanzu dai na kwafo wallet address, yanzu sai in koma wallet, sorry, in koma miner app ɗina kenan. Yauwa. Sai yanzu wannan sai in yi pasting address ɗina da na kwafo. Gashi nan. Sai in sa amount redeem. Redeem Eagle. Gashi nan wanda yake nan available 354. Kawai sai in sa 354. Gashi nan, zan ƙyale wancan sauran. In sa redeem. Yauwa, shi kenan. Gashi nan, your redeem request is on queue. All redeem requests are sent only during the first week of each month. So farkon yanzu farkon tunda duk wanda aka yi cikin wannan January ɗin, so farkon February duka za su tura, kuma bulk send suke yi. To duka za su jera address ɗin wanda suka yi request a wata ɗaya, za su tura just one sending, bulk send suke yi, za su tura kuma kowa zai gan shi at the same time. So that's it. Thank you.